أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين ديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم. A yau wannan rana ta Juma'a, 21 ga watan Rabi'ul Awwal daga hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2005, a wannan gari na Jimeta, jihar Adamawa, kuma a ƙarƙashin gayyatar ƙungiyar IDC, Allah shi ƙara mata albarka. Za mu karanta nau'ukan albarka guda 10, insha Allah, waɗanda musulmi yake samu a bayan mutuwarsa, matuƙar yana yin sadaka. Akwai nau'ukan albarka guda 10 waɗanda hakikatan duk mutumin da yake yin sadaka, mutumin da yake yin sadaka yana samun waɗannan albarka a bayan mutuwarsa. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu a bisa koyi da sunnar annabinsa Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Albarka ta farko wacce mai yin sadaka yake samu, malamai suka ce wannan albarkar ita ce samun natsuwa da nishaɗi a lokacin fitar rai. La ilaha illallah. Mutumin da yake sadaka a lokacin da Allah Maɗaukaki ya turo mala'ika ya amshi ransa, albarka ta farko da zai samu, wannan albarkar ita ce Allah Maɗaukaki yana sauwaƙe masa fitar rai. Wa dalilin wannan maganar ayar Ƙur'ani da take Suratul Baqara, aya ta 274, Allah Maɗaukaki ya ce, "Allazina yunfiquna amwalahum bil-layli."
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗi wannan magana. Aya ce guda da take Suratul Baqara. Allah Maɗaukaki ya ce, "Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar." Waɗanda suke bayar da dukiyansu dare da yini, sirran wa alaniya, suna bayar da dukiyan nan a ɓoye kuma suna bayarwa a bayyane. Falahum ajruhum inda rabbihim. Waɗannan suna samun ladansu a wajen Ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma babu tsoro a kansu, sannan waɗannan ba sa bakin ciki, in ji Allah Maɗaukaki.
Allah ya kore samuwar tsoro da baƙin ciki ga mutumin da yake ba da sadaka dare da rana a ɓoye da bayyane. Allah Maɗaukaki ya ce, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro ga waɗannan mutane kuma babu baƙin ciki a gare su. Ya Allah Maɗaukaki, ka samu iya ba da sadaka a rayuwarmu. Kuma Allah ka datar da mu da wannan albarka da ake ba mu mai yin sadaka. Albarka ta biyu wacce mai yin sadaka yake samu a bayan mutuwarsa, wannan albarkar ita ce yana samun kuɓuta daga fitinan kabari. Jama'a, ku sani akwai fitina a cikin kabari. Allah madaukakin sarki ya tserar da mu. Akwai hadisin da al-Imam al-Hakim ya kawo a cikin littafinsa al-Mustadrak, ya inganta shi, da shi da al-Imam zahabi da Ibn Hibban. Ka duba Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3113. Waɗannan malamai sun inganta wannan hadisin, al-Imam al-Hakim da al-Imam Zahabi da kuma Ibn Hibban. Manyan malamai ne na sunna, Allah ya musu gafara. Suka ce wannan hadisin ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mayyita idza wudi'a fi qabrihi, shi mutum in ya mutu aka aje shi a cikin kabarinsa, innahu la yasma'u khafaqa ni'alihim hina yuwalluna anhu. Wannan mamacin yana jin ƙarar takalman su a lokacin da suka juya za su koma gidajensu bayan an binne gawansa, in ji annabin rahama. Bayan an binne mutum, a lokacin da mutane suke komawa, manzon Allah ya ce shi wannan mamaci yana jin ƙarar tafiyarsu. Sai manzon Allah ya ce, fa in kana mu'minan kanat as-salatu inda ra'sihi. Idan wannan mamaci mai imani ne, to sallah ita take kasancewa a daidai kansa. Wa kana siyamu an yaminihi, azumi yana ta damansa. Wa kanat zakatu an shimalihi, zakka kuma tana hagunsa. Wa kana fi'lul khairati min as-sadaqa was-silati wal ma'rufi wal ihsani ila an-nas inda rijlaihi. Manzon Allah ya ce to aiki na alheri abin da ya kama daga sadaka da sada zumunci da ayyuka na kirki da kyautatawa mutane, waɗannan kuma sai a aje su a daidai kafansa. Sallah tana daidai kansa, azumi yana dama da shi, zakka tana hagunsa, sannan ayyukan alkhairi waɗanda sun ƙunshi sadaka da zumunci da kyautatawa mutane su kuma suna daidai sawayensa. Manzon Allah ya ce fa yu'ta min qibali ra'sihi, za a zo masa ta sashin kansa. Fa taqulu salatu, sai sallah ta ce ma qibali madkhalun, ta sashi na fa ba mashiga, na toshe wannan, babu kafan da za a wuce a isa ga wannan mutumin. Idan an yi sallan kirki kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana mu'minan kanat as-salatu inda ra'sihi. Idan mai imani ne, sallar tana zama a daidai kansa, ga wanda yake kiyaye sallah. Jama'a mu kula, duk abin da mutum ya gabatar yayi ma kansa. An binne gawanka, an juya an tafi an barka, daga kai sai halinka. Wanda ya ci shi kadai zai mutu shi kadai, kuma a bar shi a kabarin shi kadai. Thumma yu'ta an yaminihi, manzon Allah ya ce sai a zo masa ta damansa. Fa yaqulu siyamu ma qibali madkhalun, sai azumi ya ce babu mashigi ta sashi na, da shike an kula da azumi. Thumma yu'ta an yasarihi, sai a zo ta hagunsa. Fa taqulu zakatu, sai zakata ce ma qibali madkhalun, babu mashigi ta sashi na. Sai a ce to bari a je mata sashin kafafunsa kuma a gani ko ta nan a samu kafa. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi فيقول فعل الخيرات من الصدقة والصلة والمعروف والإحسان إلى الناس ما قبلي مدخل.
Manzon Allah ya ce idan an je ta sashin kafafunsa, ayyukan alhairi, abin da ya kama daga kyauta, sadaka, zumunci, kyautata wa mutane, sai su ce to fa nan ma babu mashigi. Jama'a, mu farka, komai jimawa akwai mutuwa. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, lalle alkawarin Allah fa gaskiya ne. Mutuwa tana nan a gaban kowa. Ku yi makanku tanadi. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum gaba alhayy a kiyama. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, lalle shaytan maki ne a gare ku, ku riƙe shi maki. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan fa kira yake kullum, yana kiran yan kungiyansa, kiransu yake. Babu wani lokaci da shaidan baya da'awa, yana kururuwa, yana kira, yana jan hankalin mabiyansa don su kasance ‘yan wuta a ranar tashin kiyama. Ka yi ƙoƙari ka sama wa kanka wata dama na yawaita ayyukan alkhairi domin ka samu rabo a kiyama. Kun ga irin wannan ƙungiya ta IDC, mutum ya saka jarinsa a wannan ƙungiya, hakika ya yi aiki na alheri da ake fatan mai yinsa ya samu rabo a kiyama. Domin ƙungiya ce da ta tsaya saboda kare manufofin addinin musulunci, saboda ɗaukaka addinin musulunci, saboda faɗa da maƙiyin addinin musulunci. Don haka za su yi amfani da dukiyansu don su karantar da mutane menene hakikanin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarka da ake samu na uku ta sashin sadaka. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a ranar tashin kiyama, lokacin da mutane za su taru a filin hisabi, za a ɗauki lokaci mai tsawo ba a yi hisabin ba. Yamkuthu al-ibadu fihi muddatan tawila miqdaruha 50,000 sana. Mutane za su daɗe suna tsaye a filin hisabi, kimar da aka yi shine kamar a ɗauki shekara 50,000. La ya'kuluna wa la yashrabuna wash-shamsu daniyatun min ru'usihim. Babu ci babu sha tsawon shekara 50,000. Mutuwa ɗaya ce kuma ka riga ka same ta, don haka babu wata mutuwa a gabanka, sai dai tsananin bala'i ga wanda Allah bai kare shi ba. Allah shi mana garkuwa. Ga rana tana kusa da kawunan mutane, laisa bainahum wa bainaha illa miqdaru milin. An matso da rana kusa da kawunan mutane, babu abin da yake tsakaninta da kawunan mutane face mil guda. Zafi ba sai an gaya maka ba. Fatartawil ardu min araqihim, ƙasa sai ta jike jakab saboda zufa na ɗan adam. Wa yazhabu fiha 70 zira'an, sai ƙasa ta yi ta jike, wato ta tsotsi zufa na ɗan adam tsawon zira'i 70. Thumma yartafi'u fawqaha, ƙasan sai ta kasa ma tsotson zufa na ɗan adam saboda yawan shi. Ku lura da yadda ruwan sama ke sauka. Ruwan farko ƙasa tsotse shi yake, ƙasa tana tsotse ruwa, tana jiƙa har a waye gari ruwan nan ya yi yawa a cikinta, sannan ta riƙe shi. Wata rijiyar sai kaga ta cika. Wannan misali ne na yadda ƙasa za ta kasance a filin hisabi. Fayakunu nasu fil araqi ala qadari a'malihim, mutane za su kasance a cikin wannan zufa gwargwadon ayyukansu. Faminhum man yakunu al-araqu ila ka'bayhi, Akwai wanda zufan iyakan idanun sawunsa kawai ya kawo. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi. Daga cikin mutane akwai wanda zufan ya kawo masa gwiwoyi. Wa minhum man yakunu ila hiqwayhi, wani kuma zufan ya kawo masa mara. Wa minhum man yaljamuhu al-araqu iljama. Manzon Allah ya ce akwai wanda yake nutsewa a cikin zufan nan, ya zama kogi. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 2683 zuwa 84. A Sahihu Targhib, hadisi na 872, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce kullum ri'in fi zilli sadaqatihi, kowane mutum inuwar da zai samu a filin hisabi sadakarsa ce. Jama'a ku lura, sadakar da ka bayar ita za ta yi maka inuwa tsawon shekara 50,000 ɗin nan da za a yi a filin hisabi. Annabi dan ya katse gardama sai ya ce hatta yufsala bainan nasi, har sai an yi hukunci a tsakanin mutane, kowa ya san makomarsa. Akwai hadisin da yake Sahihul Jami, hadisi na 6576. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man naffasa an garimihi aw maha anhu kana fi dhillil arshi yawm al-qiyamah. Mutum ne ake bin sa bashi, ana bin sa bashi ya kasa biya. Shi wanda yake bin sa bashi din da ya ga cewa wannan mutum ba zai iya biyan bashinsa ba, sai ya ce masa na yafe maka, ko kuwa ya rage masa ya ce to kai wane, tun da dai ina bin ka kuɗi 10,000, abin ya gagare ka, to na rage ka biya ni 5,000. Ko kuma ya ce 10,000 ma baki ɗayanta na yafe maka. Manzon Allah ya ce to shi wannan a ranar kiyama ba sadakar za ta yi inuwa gare shi ba, al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai masa inuwa. Jama'a me kuke yi? La haula wala quwwata illa billah. Ko yau ne ko gobe, hanyoyin kuma suna nan da yawa. Shi yasa Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 1423, ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da kuma mutumin da ya cire sadaka ya ba da, fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadakan, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, daman sa ma bai san abin da hagunsa ya bayar ba. Wannan mutumin shi ma a inuwar al'arshi yake kasancewa a filin hisabi, saboda sadakar tasa ta yi girma, ya yi ta a ɓoye. Sadakar da aka yi ta a ɓoye an yi ta ne da nufin samun yardan Allah Maɗaukaki, babu riya a cikinta, babu alfahari a cikinta. Saboda haka mutumin da yake irin wannan sadaka a ranar kiyama, Allah Maɗaukakin sarki yana sa shi a ƙarƙashin inuwar al'arshi. Don haka sadaka tana da albarka ya ku ‘yan uwa, Allah shi samu iya. Albarkanta na huɗu wanda musulmi zai samu a bayan mutuwa in yana sadaka. Wannan albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayaninta a cikin hadisai masu yawa. Za a ɗauki shekara 50,000 ana jiran a yi hisabi ba a yi ba. Malamai suka ce shekara 40,000 ana jiran hisabi, in an taho a yi shekara 10,000 ana hisabi, kaji shekara 50,000. Tsawon lokacin da za a tsaya a filin hisabi ɗin nan, bayan ga rana ta zo kusa da kawunan mutane, to akwai wani bala'in kuma na musamman wanda Allah ya ba mu labarinsa a Suratul Fajr: kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Allah maɗaukaki ya ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Kayya, idan aka murkushe ƙasa aka nike ta iyakar nikewa.
Duk inda kake gani yana da tudu, an share shi. Babu hawa, babu gangara. Allah ya nike duniyan nan baki ɗayanta. Wannan abu ne mai sauƙi ga wanda ya halicce ta. Waja'a rabbuka, kuma Ubangijinka ya taho zuwa wanda ya dace da shi. Wal malaku saffan saffan, ga kuma mala'iku sun yi sahu sahu. Waji'a yawma izin bi jahannama, a wannan yini sai a kawo wutar jahannama. Wannan shine bala'i na biyu da ɗan adam zai gani a filin hisabi. La hawla wala quwwata illa billah. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan rana mutum zai yi tunani, ba a zo ma an maka tambaya ba, kana tsaye ganin jahannama ga tana ana kawo ta ƙiƙi kaka, kamar yadda hadisi ya taho a Sahih Muslim, hadisi na 2842, da kuma littafin al-Imam Tirmidhi Sunan, hadisi na 2573, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yu'ta bi jahannam, za a kawo wutan jahannama yawma izin, a wannan rana, laha 70,000 zamamin, tana da linzami 70,000. Ma'a kulli zamamin 70,000 malakin, tare da kowane linzami akwai mala'ika 70,000. Yajurrunaha, kuma duk yawan mala'ikun nan janta ma suke yi, tana fisga suna ja, haka za a kawo ta filin hisabi. A wata riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri da Sayyiduna Ali da Zaid bin Aslam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa bainama hum kazalika, lokacin da waɗannan mala'iku 70,000 sau 70, a lokacin da waɗannan mala'iku suke fisgan jahannama tana ja suna ja, iz sharadat alaihim shardatan, sai ta yi wani girgizawa, in ta yi motsi ta tuma a wuri guda, in falatat min aidihim, sai ta kubuce daga hannayensu. Ku duba dai girman halittar mala'ika. Ma mala'iku 70,000 sau 70 suke jan wutar jahannama, kuma in ta motsa sai ta kubuce. Sai manzon Allah ya ce falaula annahum adrakuha, in ba dan nan da nan mala'iku sun cin mata ba, la ahrakat man fil jam'i, da ta babbake duk ɗan adam da yake filin taron nan. Fa akhazuha, sai su kama ta nan da nan. Nan adam yana kallo. Allah ya ce yawma idhin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan yini ɗan adam zai yi tunani, to kaifa lahu dhikra? To kuma me amfanin tunani a wannan rana, kai da Allah ya tula maka dukiya mai ɗimbin yawa, kana da kuɗi, ka bar ƴan uwanka da talauci, jari ka ki samar wa talakawa. Yanzu ku dubi garin nan, matasa nawa ne ba su da aikin yi? Mutum ɗaya a garin nan zai iya sayan babura ya ba ma duk talakawan garin nan. Ina tsakin banza, a faro banza yake karewa. Allah shi samu gane. Kuma duk ranar da ya mutu, wallahi ba a kai shi kabari da naira guda. Likafa ne in an sayo mai tsada, idan akwai malamin sunna a gurin zai ce kun yi bid'a, ku cire, ku nemo alawayyo fari. Rami irin wanda ake tona ma talaka za a tona masa, a makabartan da ake binne talakawa za a binne shi. A wannan rana da ya ga wutar jahannama ana janta, ya tuna dukiyan da ya tara a duniya wanda zai iya samun aljanna da ita, bai yi ba. Allah ya ce wa anna lahu dhikra. Ai lokacin tunani ya wuce. Ya kula yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, kai tona ina ma na gabatar da alheri domin rayuwata, wato lokacin ina da rai. Allah shi kare mu. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari muttafaqun alai da Sahih Muslim, hadisin Adi bin Hatim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu wani mutum daga cikin ku face ubangijinsa zai yi magana da shi, A tsakaninsu babu tafinta, babu abin da yake tsakaninku daga kai sai Allah. Manzon Allah ya ce babu wani ɗan adam face Ubangijinsa zai yi magana da shi. A lokacin da za a yi maganan nan, fa yanzuru aymana minhu, sai ya duba ta damansa, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya aika ya gabatar min amalihi, na aikinsa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba ta hagunsa, fala yara illa ma qaddama, bai gani sai abin da ya gabatar na aikinsa. In ya duba dama ya ga ayyukansa da ya yi masu kyau, ya duba hagu ya ga munana. Wa yanzuru bayna yadayhi, ya dubi gabansa, fala yara illa nar, ba zai ga komai ba face wutar jahannama, ga ta nan tilqa a wajhihi, tana saitin fuskansa yana kallonta. Damansa aikin shi, hagunsa aikin shi, gabansa ga wutar jahannama, mala'iku 70,000 sau 70 suna janta. Sai manzon Allah ya ce fattakun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wuta ko da da sadaka na rabin dabino. Rabin dabino ku tsaga ku bayar sadaka. Don haka a wannan lokaci da za a kawo wutar jahannama, babu abin da zai yi ma ɗan adam garkuwa daga ita wannan wuta face sadakarsa. Akwai riwayar da take Sahih Muslim, hadisi na 1016. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum an yastatira minan nari, wanda cikin ku zai iya makansa sutura daga wannan wuta da za a kawo ta a filin hisabi, daga cikin ku wanda zai iya maransa sutura. Kun ga ya gwada muku cewa babu abin da yake zama sutura ga ɗan adam idan an kawo wutar jahannama a filin hisabi in ban da sadaka. Manzon Allah ya ce wanda zai iya makansa sutura daga wuta, walau bi shiqqi tamra falyaf'al, ko da da rabin dabino ne, don Allah ya cire ya bayar sadaka. Manzon Allah yana da tsananin tausayi ga musulmai, ya san abin da ba mu sani ba. Law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera. Manzon Allah ya ce da kun san abin da na sani, wallahi da dariyar ku kaɗan ce a duniya, kuma da kukan ku yayi yawa a duniya. Wala kharajtum ila su'udati taj'aruna, da za ku fita ku bar zama a gidajenku. Duk gidan da ka shirya komai kyansa, ka bar gidan ka bar motan. Manzon Allah ya ce da ka san bala'in da yake gabanka a kiyama, ya ce wallahi dariyarka a duniya kaɗan ce. Zama a gidan ma bai yiwuwa, zama a cikin gari ba zai yiwu ba, za ku fita ne ku hau kan duwatsu ku ɗora hannayenku a kawuna kuna kururuwa. Dalilinsa la tadruna, ba ku sani ba, atanjuna am la tanjun, shin za ku tsira a filin hisabin nan ko ba za ku tsira ba? Allah ka samu tsira. Akwai hadisin Fudala bin Ubaid, yana Sahihul Jami, hadisi na 153. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ij'alu bainakum wa bainan nari hijaban walau bi shiqqi tamra, ku sanya garkuwa a tsakaninku, ku sanya shamaki a tsakaninku da wuta, ko da da rabin dabino. Kun ga ashe sadaka ita ce shamaki da take tsakanin mutum da wuta a ranar tashin kiyama. Hadisan suna da yawa. Misali, akwai riwayar Anas bin Malik, tana cikin Sahih Ibn Khuzaima, hadisi na 2430. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce iftadu iftadu minan nari walau bi shiqqi tamra, ku fanshi rayukanku daga wuta ko da da rabin dabino. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa matarsa Aisha, hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 362, ya Aisha, ya ke Aisha, istatiri minan nar, ki yi kanki sutura daga wutar jahannama, walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino, fa innaha tasuddu min al min ash-shab'an, saboda rabin dabino ɗin nan kafan da zai toshe a cikin mai jin yunwa irin kafan da zai toshe ne a cikin mai koshi, domin haka akwai fa'ida a cikinta. Matarsa fa Annabi yake gaya mata wannan. Don haka yasa malamai suka ce sadakan nan bata tsaya kan maza ba, hatta mata. Kuna gida ku ba da sadaka. Wani malami cewa ya kamata a ce akwai asusu a gidan musulmi wanda ake sa sadaka kullum, zai kira yaronsa ya bashi, ya ce je ka sa a cikin wannan akwatin kullum, saboda ya tarbiyyantar da ɗansa akan wannan sunna ta manzon Allah.
Yana ƙoƙari ya tserar da ransa, ya tserar da matarsa, ya tserar da ‘'ya'yansa a ranar tashin kiyama. Albarka ta biyar da ake samu in ana sadaka a lokacin da aka fara hisabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taho, an fara hisabi ga bayi. Mutumin da ya tara dukiya ya ba da zakka, zakkan nan bai yi ta daidai ba, aka samu gibi ta sashin zakka, sadaka ita ce ake ɗauka a cika wannan gibin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, hadisi na 866, sannan yana Sahihul Jami' hadisi na 2574, hadisin Tamimu Dari, Allah shi kara masa yarda. Awwalu ma yuhasibu bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Abu na farko da za a yi wa bawa hisabi a kansa a ranar kiyama shine sallah. Sallah za a fara dubawa. Fa in kana akmalaha kutibat lahu kamila. Idan ya cika sallan, to sai a rubuta eh, sallah ta cika, sai a je abu na biyu. Wa in kana lam yakmulha, idan ko ya kasance shi wannan mutum bai cika sallah ba, domin ita sallah suna ta tara. Manzon Allah ya ce akwai mutumin da yake sallah yana samun ladanta cikakke, Allah ka samu ne. Akwai wanda in yayi sallah rabin ladan ake bashi, wani in yayi sallah a kasa ladan kashi uku a bashi ɗaya, wani a kasa kashi huɗu a bashi ɗaya. Akwai wanda yake samun kashi 1 cikin 10 na sallansa, akwai wanda ma yake sallar banza. Ya gama ya tashi, sallar bata wuce kan hulansa ba, ba wanda ya karɓa, domin kazamar sallah ce. Bai san hukuncinta ba, ko kuwa ya san hukuncinta bai kiyaye ba. Allah shi kare mu. Wa in kana lam yakmulha, qala Allah tabaraka wa ta'ala li mala'ikatihi, idan bai cika sallan ba, to sai Allah ya ce wa mala'ikunsa: hal tajiduna li abdi tatawwu'an tukammilu bihi ma dayya'a min faridatihi? Sai ya ce wa mala'iku, shin ku duba sashin tadawu'i, nafila ta sallah, mutumin yana nafila? Eh, yana nafila. To ku duba, in kun samu sai ku cika wancan gibi da aka tarar ta sashin sallarsa. An gama wannan, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: thumma zakatu misla zalika. Ita ma zakka haka nan za a yi mata. Za a dubi zakkan ta cika, in bata cika ba sai a ce to yana sadaka? In yana sadaka, sai a ɗebo ladaddakin da ya samu na sadaka a cike wancan gibi na zakka. Thumma sa'irul a'mali ala hasabi zalika, haka nan sauran ayyuka a bisa wannan lissafi. A dubi hajji, hajjin yaya? Yana da nakasu, sai a ɗauko umara a cika da shi. Haka nan za a riƙa bin ayyuka na bawa, idan nan ya samu na ƙasa a ɗauko taɗawu'insa a cika. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man anfaqa zawjaini, wanda ya taimaka ya ciyar da ma'aura, bi ma'ana ya taimaka da ma'aura abubuwa guda biyu. Sai an ce zaujaini ana nufin nau'ani. Ka duba Fathul Bari a mujallar na 4, shafi na 134. To shi wannan mutumin yana tsira a filin hisabi. Allah ka samu iya. Albarka na shida wanda ake samu na sadaka a bayan mutuwa, Allah Maɗaukaki zai sauƙaƙe hisabin ga shi wannan mutumin tun da dai yana sadaka. Babu mutumin da yake tsira a filin hisabi sai wanda Allah ya tsirar da shi. Allah ka mana sauƙi a wannan rana. To Allah dai ya ja hankalinmu: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض، وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah maɗaukaki ya ja hankalinmu a suratu Ala Imran, ya ce: wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku dinga rige-rige wajen neman gafarar Ubangijinku, rige-rige jama'a. Wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kuma ku dinga gaggawa, ku dinga sauri wajen neman gafaran Allah da kuma gidan aljanna. Ita aljanna wadda faɗinta ya kai sammai da ƙasa.
Faɗin gidan aljanna uiddat lil muttaqina, tuni an yi tanadinta ga masu kiyaye dokokin Allah. Su waye waɗannan waɗanda za su samu aljanna da faɗinta ya kai sammai da ƙasa?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Masu samun aljanna alladina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i, suke ba da taimako cikin daɗi da ɗaci, samu da rashi. Suna da wadata sun taimaka, suna ma cikin talaucin sun taimaka. Wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye fushi, wal afina anin nasi, kuma masu yafewa mutane. Allah ka samu iya. Duk waɗannan ayyuka ne na alheri. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah fa yana son masu kyautatawa. Duk mutumin da yake kyautatawa to yana samun ƙaunar Allah Maɗaukaki. Idan Allah yana son bawa, to wannan bawa ya tsira duniya da kiyama. Ku riƙa aikata abubuwan da Allah zai so ku a kansu. Waɗannan abubuwa cikinsu akwai sadaka. Sadakan nan musamman in za ku yi, ku yi ta a ɓoye, kuma ku yi sadaka da kima wadda za ta taimaki bawa. Mun gaya muku tarihin Sayyiduna Ali, lokacin da ya mutu ‘ya'yansa suka zo wanke gawansa suka ga kanta a bayan shi. Ba su taɓa sanin wani yaƙi da aka tafi Sayyiduna Ali ya samu rauni irin wannan ba. To bari dai, bayan sun gama wanke gawan sun tafi sun yi jinaza, sai suka tambayi matansa, ya aka yi muka ga wani kanta a bayan babanmu, kuma mu ba mu san cewa babanmu ya taɓa samun wani rauni wanda ya daɗe yana jinya da za a samu tabo ya yi girman wannan kanta da muka gani ba? Kun san abin da ake cewa kanta. Sai suka ce, eh, akwai wani abin da babanku yake yi wanda ba ku sani ba. Duk dare yana ɗaukan buhu a gadon bayansa, zai bari sai dare ya tsala, ƙafafu sun ɗauke, gari ya yi shuru, ko ina ya yi tsit, ya tabbata babu wanda ke ganinsa, sai ya ɗauki buhu ya cicciɓe shi ya ɗora a bayansa, ya tashi ba inda zai tsaya sai ƙofar gidan talaka. Yana zuwa sai ya ajiye wannan buhu a daidai ƙofanka, kuma tuni dama ya rubuta wannan sadaka ne gare ka, sai ya tafi abinsa. An yi kiran sallar asubahi, kana zuwa ka buɗe ƙofa sai ga buhu ya faɗo ɗaki. Ina ganin da wuya ka ne kai cigiya ko? Suka ja abinka ka sa a bayan ƙofa. Haka yake tayi sai da bayansa ya yi kanta. Duk dare zai ɗauki buhu ya yi. Shi wanda aka ba wa sadakan bai san wanda ya bashi ba. Kuma tun da abin a ɓoye aka yi, ai kaga kai ba za ka ma hito kana faɗa ba, don kar wani ya ce an sace mar buhu. Sai ka yi gum. Ka ji wanda ya mulki duniya, hidimar da yake ma al'umma, da yake su zamaninsu suna ayyukansu ne domin Allah, kuma domin jin daɗin talakawa. ‘Ya'yan cikinsa ba su sani ba sai matan shi, matansa ma dalilin da yasa suka san shi, ai ba yadda za a iya fita cikin dare ba su sani ba, ɗaki ɗaya suke kwana. Wannan shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya ce a lokacin da mutane suka haɗu a filin hisabi ɗin nan, inna rajulan lam ya'mal khairan qat, akwai wani mutum da tsawon rayuwarsa bai taɓa alheri ba ko da guda ɗaya, kuma musulmi ne, bai taɓa aikata wani alheri ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yudayinu nasa, amma fa yana ba wa mutane bashi, in dai aka zo neman bashi a wajensa zai ba da. To kun ga wannan kam alheri ne. Fa yaqulu li rasulihi, a lokacin da wa'adi na biyan bashi yayi, mutumin da ya karɓi bashi bai zo ya biya ba, kaga tunda wa'adi ya zo sai ya kira waɗansa ko ya aike shi ya ce to je ka gidan wani, ya karɓi bashi na, yau ne ranar biya. To amma Ina jan hankalinka, khudh ma tayassara watruk ma ta'assara. In ka tafi ka amshi abin da ya sawwaka, wanda ya ta'azzara kuma ka bashi. Don haka da ka je in ka ce masa wane ya turo ni, ka bani bashin da ka karɓa, in ya ce bani da shi shikenan juya ka dawo. Idan kuwa yana da shi sai ka amsa, in kuma ya ce maka ga abin da na samu ban iya haɗa dukiyar baki ɗayanta ba, to ka amshi gwargwadon abin da ya sawwaka. Ya ce masa kuma har da zai ce maka ga wannan sashin da na samu ba zan iya biyan kuɗin nan duka ba, sai ya gaya ma ɗan saƙon ya ce mar wa tajawaz, ka yafe masa sauran. Abin da yasa nake gaya maka haka, la'alla Allah ya tajawazu anna, saboda fatan ko a kiyama mu ma Allah ya yafe mana. Qala, manzon Allah ya ce falamma halaka, lokacin da wannan mawadaci ya mutu, qala Allah, an tashi a filin hisabi, sai Allah ya ce hal amilta khairan qat, kai bawana, shin ka taba aikata alheri kuwa? Qala, sai wannan mutum ya ce la, ban taba yin alheri ba, illa annahu kana li gulamu, sai dai ina da wani yaro da yake min aiki, wa kuntu udayinun nasa, ni na kasance ina ba wa mutane bashi, fa idza ba'astuhu li yataqaba, in na tura shi dan ya amso bashi, qultu lahu, sai in ce masa khudh ma tayassara wa truk ma ta'assara, in ka je ka amshi abin da ya sawwaka, wanda ya wahala kuma ka ƙyale, wa tajawaz la'alla Allah yatajawazu anna, ka yafe masa da fatan ko Allah ya yafe mana in mun tashi a gabansa. Shi fa wannan mutumin shi zai faɗi haka a gaban Allah. Faqala Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce qad tajawaztu anka, na yafe maka, ku kai shi gidan aljanna. To Allah ku ji farkon magana, lam ya'mal khairan qat, in ji manzon Allah, bai taba aikata wani alheri ba, ta dalilin ya yafe bashi Allah maɗaukaki ya ce a kai shi gidan aljanna. Na duba Sahihul Jami'a hadisi na 2077, haka nan Sahihul Bukhari hadisi na 2078. Huzaifatu bin al-Yaman, Allah shi kara masa yarda, sahabin manzon Allah ne, shi ma ya ruwaito hadisi wanda yake Sahihul Jami hadisi na 125. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce utiyallahu bi abdin min ibadihi, sai aka kawo wani mutum daga cikin bayin Allah a gaban Allah. Shi wannan mutumin, wato manzon Allah yana ba mu labarin yadda al'amarin mutane zai kasance a filin hisabi. Da aka kawo wannan mutumin, annabi ya ce mana atahu Allahu malan, shi wannan mutum Allah fa ya bashi dukiya. Da aka kawo shi gaban Allah, faƙala lahu, sai Allah ya ce ma mutumin, ma za a milta fi duniya, shin me kai ne a duniya wai, tunda dai an baka duniya dukiya. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana sai ya karanta aya da take suratul Isra, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya faɗi wannan labari sai ya kawo wannan aya. Yace kun ga lokacin da Allah zai yi wannan tambaya ga bawansa, da Allah ya tambayi bawansa ma za amilta fi duniya, me ka aikata a duniya? Kala, sai ya ce ma amiltu min shay'in ya rabbi, ban yi komai ba a duniya ya kai Ubangiji, saboda ya san ƙaryarsa ba za ta kai shi ko ina ba. Illa annaka, sai Allah maɗaukaki ya ce illa annaka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana lokacin da Allah zai tambaye shi ma za amilta fi duniya, mai kai a duniya? Kala, sai ya ce ma amiltu min shay'in ya rabbi illa annaka ataitani malan, sai dai ka ban dukiya ya Allah, fa kuntu ubayi'un nasa, ni dan kasuwa ne, ji wannan mutumin, ni dan kasuwa ne, ka ban dukiya, ka bani jari, ina ciniki da mutane. Wa kana min khuluqi, kuma yana daga cikin ɗabi'ata ni a kasuwanci na, ɗabi'ata ita ce an uyassira alal musir wa anzura al mu'sir, ina sauƙaƙe wa mutumin da yake cikin matsi, sannan kuma ina jinkiri ga wanda yake cikin kunci, wato wanda ya taho ya nemi bashi zai bashi, kuma wanda ya zo sayan kayansa idan kuɗin ma bai kai ba zai rage masa ya bashi.
Uyassiru alal musir, mutumin da ya zo gurina zai sai kaya yana da hali, to sai in sauwake masa farashi. Ku duba ladan mutumin da yake sauƙaƙe farashi a kasuwancinsa, wanda bai sanya buri ba. Yace wannan halina ne, in ka zo da kuɗinka za ka sai kaya sai in maka sauƙi. Wa anzura al-mu'sir, sannan mutumin da yake da matsi a kuɗinsa bai kai ba, sai in ce to kawo abin da ya sawwaka, ina bin ka bashi. Sai Allah maɗaukaki ya ce ana ahaqqu bi zalika minka, ni na fi cancantar in yi ma bawa na haka fiye da kai. Abin nan da kai aiki na ne, ni ne wanda na fi cancanta in sauƙaƙe wa bayi. Tunda har ka yi irin wannan abin, tajawazu an ibadi, sai Allah ya ce wa mala'iku ku yafe wa bawana, ku kai shi gidan aljanna, a saboda sauƙi da yake yi ta sashin kasuwanci. Lokacin da Uqbatu bin Amir al-Juhani ya faɗi wannan hadisi da shi da Abu Mas'ud al-Ansari suka ce haka za sami'ina min fiyyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanda kuka ji maganan nan mun faɗe ta, haka nan muka ji ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba mu misali yadda mutum yake fansan ransa da dukiyansa a ranar hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake sahihul jami hadisi na 1724, yana sahihul targhib hadisi na 553. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamathali rajulin asarahu aduwwun, kamar mutum ne yake faɗa da wasu makiyansa, ana yaƙi, sai abokan gabansa suka kama shi a matsayin fursuna. Fa'ausaqu yadahu ila unuqihi, suka kawo igiya suka tamke hannunsa suka hada da wuyansa. A wancan zamani haka ake ma fursunan yaƙi. Wa qaddamuhu liyadribu unuqahu, sun gabatar da shi don su filla kansa. Faqala, sai wannan mutumin ya ce musu ana aftadi minkum, ku dakata, zan fanshi kaina daga wajen ku. In dai kuna son dukiya zan ba ku dukiya don in kuɓutar da raina, kun yarda? Sai suka ce mun yarda. Don haka sai ya fanshi kansa bil qalili wal kasir. Manzon Allah ya ce ya fanshi kansa da dukiya kaɗan da kuma mai yawa. Fafada nafsahu minhum, don haka ya samu damar kuɓuta daga waɗannan mutane. To haka misalin mutumin da yake ba da sadaka yake samun kansa a ranar hisabi. Mun karanta hadisin da yake sahihul jami hadisi na 3759, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sadakan da aka yi ta a ɓoye tana wato bishe fushin mahalicci, tana bushe fishin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin haka idan aka tashi a filin hisabi, matuƙar mutum yana sadaka a ɓoye, hakika Allah Maɗaukaki ba zai yi fushi da shi ba komai yawan zunubinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, mun sha ji, hadisin sananne ne, yana sahih Muslim hadisi na 2590, yana cewa la yasturu abdun abdan, babu wani bawa da zai suturta wani bawa fi duniya, a wannan duniya, illa satarahu Allahu yawmal qiyama, face Allah ya masa sutura a ranar tashin kiyama. Duk wanda ya rufe asirin bawa, ya suturta bawa a duniyan nan, suturta wanda ya masa, in ma ya suturta shi daga bala'i na yunwa, ko ya masa sutura daga wato illa na tsiraici, ya ba shi suturan da zai sa, ko kuma ya rufe masa asiri, to wannan mutumi a kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai suturta shi. Albarkan da ake samu a sadaka na bakwai. Kun dai tabbata cikin bayani da muka yi duka al'amari yana gwada cewa mai yin sadaka makomarsa gidan aljanna. Saboda duk bayanin da muke kunji, duk gaban da aka kai sai annabi ya ce mai sadaka fa ya tsira. In an kai wancan gaba, manzon Allah ya gaya mana mai sadaka ya tsira. Kun ga yana tabbatar mana kenan mai sadaka dai makomarsa gidan aljanna. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a tura waɗanda suka kiyaye dokokin Ubangijinsu a duniya zuwa ga aljanna suna ƙungiya-ƙungiya. Ana tafiya gidan aljanna, Allah ka samu na ciki. Hatta idza ja'uha, Allah Maɗaukaki ya ce lokacin da suka iso gidan aljanna, wa futihat abwabuha, aka buɗe ƙofofinta. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna ya su ce, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, tibtum, wallahi kun ji daɗi. Mala'ika kake cewa ka ji daɗi, kafin ka shiga aljanna ana maka albishir. Ka yi babban rabo, fadkhuluha khalidin, sai ku shige ta kuna masu dawwama, babu ranar fita. Kofofin aljanna guda takwas ne. Ka duba Sahihul Jami', hadisi na 3119, hadisin Utbatu bin Abdin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, aljannatu laha samaniyatu abwabin wan naru laha sab'atu abwabin. Ita aljanna tana da ƙofofi takwas, wuta kuma tana da ƙofofi guda bakwai. Allah shi kare mu daga shiganta. Ƙofofin aljanna guda takwas ne, ƙofofin wuta guda bakwai ne. Ayar Ƙur'ani da take Suratul Hijr ta yi mana bayani, wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in.
إن جهنم لموعدهم أجمعين.
Laha.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Ita wutar jahannama, Allah ya ce lamau'iduhum ajma'ina, ita ce makoma, ita ce alkawari ga mutanen banza baki ɗayansu. Allah shi kare mu. Laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi guda bakwai. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Kowace ƙofa ta wuta akwai wani yanki na jama'a da aka kasa na musamman da za su shiga wuta ta wannan ƙofa. Aljanna ƙofofinta guda takwas, kuma mun yi bayanin faɗinta, kun sani hadisin da yake Sahihul Jami'a, hadisi na 2190, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, innama baina misra'ain fil jannati da masiratu 40 sana. Manzon Allah ya ce faɗin ƙofar aljanna tafiyar shekara 40 ne, faɗin ƙofa. Sannan kuma ƙofofin aljanna ɗin ba daraja ɗaya ne suke da shi ba, wasu ƙofofin sun fi wasu daraja, wasu ƙofofin sun fi wasu faɗi. Haka malamai suka yi mana bayani. Jama'a, akwai wanda za a kira shi ya shiga ƙofofin, ya shiga aljanna ta duka ƙofofin nan guda takwas. Kowace ƙofa sai an kira sunansa. Muhammad Awwal Albani, ana kiranka ta wannan ƙofa, ta wancan ƙofa ana kiransa, ta wancan ana kiransa. Allah ka samu na ciki. La haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man anfaqa zawjayn fi sabilillah, mutumin da ya yi kyautan ma'aura ta hanyar Allah, wato abubuwa guda biyu, ya ba da mace da namiji. Abin da za ka yi kyauta sai ka bayar da ma'aura. Abin nufi shine da ka tashi ba da riga sai ka hada da wando, da ka tashi ba da kyautan akuya sai ka hada da abin nan, ka hada da tauri, za ka ba da rago ka hada da tunkiya. Duk abin da za ka bayar sai ka hada su biyu, ma'aura. To duk mutumin da yake sadakan abubuwa ma'aura, nudiya min abwabil jannati, za a kira sunansa ta kofofin aljanna nan baki ɗayan su guda takwas. Ku duba albarkar sadaka ya ku yan uwa. Annabi ya ce za a kira shi, ya Abdallah, haza khairun, bawan Allah, kar ka shiga ta wancan ƙofa, zo wannan, wannan kofan tafi. Sai ya tafi ne sai wancan, ai wancan kofan tafi, zo ta nan. Wai saboda ya ba da abubuwa biyu sadaka. Ila an qala, har dai manzon Allah ya ce, wa man kana min ahli sadaqa, wanda ya kasance yana cikin masu yawan ba da sadaka a duniya, du'iya min babi sadaqa, za a kira shi ta ƙofar sadaka. Hadisin muttafaqun alai. Ashe kun ga akwai ƙofa ta aljanna wadda musamman sunanta ma babu sadaka. Wa fi lafzin, a wani lafazi, da ahu khazanatul jannati, masu tsaron aljanna za su kira shi, kullu khazanati babin, duka masu tsaron kowace ƙofa za su riƙa kiran wannan mutum, ai Ai halumma, zo ta nan. Hadisin yana Sahih Muslim, hadisi na 1027. In za ka ba da sadaka, ka ba da sadakan abu ma'aura, ka ba da mace, ka ba da namiji. Matukar kana irin wannan sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira ka ta kofofin aljannan nan guda takwas. Waɗannan su ne kashi na farko na mutanen da za a kira su ta kofofin aljannan nan gaba ɗaya. Kashi na biyu, hadisin yana Sahihul Jami'i, hadisi na 660, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta tsaye da salloli guda biyar ɗin nan nata da aka rubuta a kanta, salloli da ake yi a wuni guda biyar, mata ta kula da waɗannan salloli, wa samat shahraha, kuma ta yi azumin watan nan na Ramadan da Allah ya wajabta azuminsa a kanta, wa hasanat farjaha, kuma mace ta tsare al'auranta, ba ta yarda ta yi zina ba har ta mutu, wa ata'at zawjaha, kuma wannan matan ta yi biyayya ga mijinta. Manzon Allah ya ce ita wannan matan, qila laha, a lokacin da muka isa kofan aljanna da ikon Allah, za a ce mata, udkhilil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti, ki shiga gidan aljanna ta kowace kofan aljanna kika ga dama, an baki izini. Kun ji aikin da matan ta yi kurum: ta tsai da salloli guda biyar, ta kula da azumin watan Ramadan, ta tsare al'auranta, ta yi biyayya ga mijinta, sai a ce to shiga aljanna ta kowace ƙofa. Kashi na uku waɗanda ake kiransu ta ƙofofin aljanna guda takwas ɗin nan, su ne mutanen da suka yi shahada a fagen yaƙi. Mutumin da ya mutu a fagen yaƙi, yaƙi da ake na addini, wannan mutumin za a kira shi ta ƙofofin aljanna. Hadisin yana Musnad na Imamu Ahmad. Kashi na huɗu, hadisin yana Sahihul Jami, hadisi na 5772, hadisin Utbatu bin Abdin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin, babu wani musulmi, ya mutu lahu talafatun min alwaladi, wanda ‘ya'yansa guda uku za su mutu, lam yablughul hisab, su isa balaga ba suka mutu, illa talaqahu min abwabil jannati samaniya, face ‘ya'yansa ɗin nan sun tare shi a kofofin aljanna guda takwas ɗin nan, min ayyiha sha'a dakhala, ta kowace ƙofa zai shiga gidan aljanna. Ka haifi ‘ya'ya guda uku su mutu ba su kai balaga ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira ka ta kofofin aljanna guda takwas ɗin nan. Na biyar, hadisin yana Sahih Muslim, hadisin Sayyidina Umar, yake cewa, ma minkum min ahadin tawadda'a, babu wani mutum daga cikin ku da zai yi alwala, ثم قال, lokacin da ya gama alwala sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Ka gama alwala sai ka ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzon Allah ya ce za a buɗe ƙofofin aljannan nan guda takwas, ta kowace ƙofa za ka shige ta. A riwaya ta al-Imam Tirmidhi an samu ƙari, bayan kalmar shahada sai mutum ya ce, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. In ka ƙara gaba to sai a yi ma tambaya daga ina ka samo shi. Ka duba Sahihul Jami' hadisi na 5803. Na shida, hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masahabbai bayani, ya ce musu, man kana min ahli salati du'iya min babi salati. Mutumin da ya tashi a kiyama yana cikin mutanen da suka fi kulawa da sallah. Ita ibada baiwa ce, zaka taras wani mutum Allah ya bashi baiwa na kulawa da sallah, amma kuma bai iya yin azumin taɗawu'i. Wani kuma Allah ya sauƙaƙe masa azumin nan, duk Litinin da Alhamis zai yi azumi, amma sallah ta nafila bai iyawa. Wani kuma baya kulawa da sallolin na nafilfilu da kuma azumin taɗawu'i, amma fa yana ƙoƙari wajen aikin haji da umara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Wanda ya kasance yana cikin masu kulawa da sallah, za a kira shi ta ƙofar sallah. Wa man kana min ahlil jihadi, wanda ya kasance yana cikin ma'abota jihadi, sojojin musulunci, du'iya min babil jihadi, za a kira shi ta ƙofar jihadi. Wa man kana min ahli siyam, wanda ya kasance yana cikin ma'abota kulawa da azumi, du'iya min babin Rayyan, za a kira shi ta ƙofar da ake kiranta ar-Rayyan, ƙofar aljanna kenan, wacce babu masu shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. Wa man kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa, wanda ya kasance yana cikin masu yawan sadaka, za a kira shi ta ƙofar sadaka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, Abubakar yana zaune, sai ya masa tambaya, Sayyiduna Abubakar, Allah shi ƙara masa yarda, ya ce masa: fa hal yud'a ahadun min tilkal abwabi kulliha ya Rasulullah? Akwai wani mutum da za a kira shi ta kofofin nan guda takwas gaba ɗaya? Sai manzon Allah ya ce: na'am, ƙwarai kuwa, wa arju an takuna minhum, kuma ina fata kana ma cikin su. Manzon Allah ya ce: ina fata kana ma cikin su, ya kai Abubakar. Wanda Ibn Hajar yake cewa at-taraji fi kalamillahi wa rasulihi littahqiq, in ka ji an ce ana fata a ayar Qur'ani ko a maganar manzon Allah, to tabbatarwa ne. Da ka ji an ce ana fata, to an tabbatar, babu ko shakka a kai. Don haka hadisi yake Sahih Muslim: tuftahu abwabul jannati yawmal isnaini wa yawmal khamis. Kofofin aljannan nan guda takwas ana buɗe su duk ranar Litinin da Alhamis. Guda takwas ɗin nan ana buɗe su. Idan aka buɗe su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa yughfaru li kulli abdin muslimin la yushriku billahi shay'an. Ana gafarta ma dukkan wani mutum musulmi wanda baya tarayya da Allah da wani abu. Duk mutumin da baya shirka, to a kowace ranar Litinin da kuma ranar Alhamis Allah yana masa gafara, in dai fa baka shirka, komai girman zunubinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce: illa rajulan bainahu wa baina akhihi shahana'u, sai dai mutumin da ya zama tsakaninsa da ɗan uwansa akwai rikici, akwai saɓani, akwai ɓacin rai, akwai gaba. Fa yuqalu, su waɗannan mutane biyu, Allah zai ce: anziru hazaini, ku dakata, ku jira waɗannan mutane biyu da suke adawa da juna, hatta yastaliha, sai sun yi sulhu. Idan sun yi sulhu, su ma sai ku gafarta musu, amma in ba su yi sulhu ba, kada ku musu gafara. Subhanallah, saɓani tsakanin musulmi sharri ne, Allah shi kare mu. Albarkan sadaka na takwas, abin da kai za ka samu daidai irinsa a aljanna. Bayan fa an shiga aljanna, mai sadaka ya shiga aljanna ko? To abin da ka bayar sai ka taras gashi nan a aljanna yadda ka bayar. In ka ba da akwalan mota ga malami, sai ka ganta ga ta nan a tsaye. Ko keke, irin tsofin keken nan na da ka ba wa malamin unguwanku, irin hauka mutu, sai ka ga keken ga ta nan an jingine. Da wanda ya ba da ta malamai, kun san akwai wata mace wai ta malamai ko mummuna, wacce ta gagara a unguwa. Da wanda ya ba da ta malamai sai ya same ta shi ma aljanna saga tana a jingine. Don haka Allah da ya tashi cewa mu yi sadaka, ya ce mu yi da mai kyau. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ranta wa Allah kyakkyawan rance? Kun ga Allah bai ce ka bashi rance kurun ba, yace kyakkyawa, baya son mummuna. Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira, Allah ya ninninka masa ninki ba ninki, ninki mai yawa. Akwai hadisai masu yawa. Misali hadisin da yake Sahih Muslim, hadisi na 1892. Manzon Allah da ya yi irin wannan kira, wa zai ba da rance ma Allah kyakkyawan rance? Sai ga wani Balarabe ya taso mai himma. Yana zuwa sai ya miƙa taguwarsa, raƙuma. Ja'a binaqatin makhtuma, ga akala Ya miƙa akalan nan ga manzon Allah, ya ce, ya Rasulallah, ga wannan. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, hadhihi fi sabilillah, laka biha yawmal qiyamati 700 naqatun kulluha makhtuma. Manzon Allah ya ce, albarkacin wannan raƙumi da ka bayar, za ka samu raƙumai guda 700 a gidan aljanna, kowannen suna da akala yadda ka ba da naka. Kuma kun san dukiyar Allah ba ta karewa. Ya ba da raƙumi ɗaya ya samu 700. Saboda haka duk abin da ka bayar a duniya za ka same shi a kiyama a gidan aljanna. In ka ba da mai kyau, Allah ya baka shi da yawa, ya baka shi da kyansa kuma da yawa a gidan aljanna. Albarkan da yake cikin sadaka na tara, malamai suka ce shi ne aiki wanda mutum yake iya samun lada a kansa har bayan mutuwarsa, bi ma'ana sadaqatul jariya. Inna nahnu nuhyil mauta.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu muke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma muna rubuta abin da suka gabatar lokacin suna da rai. Abin da duk suka aikata mala'iku suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wa naktubu ma qaddamu, muna rubuta duk abin da suka gabatar lokacin suna da rai, wa atharahum, da kuma gurbi da suka bari a bayan mutuwarsu ana rubutawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai mun kiyaye shi, yana nan a rubuce a cikin littafi. Don haka duk abin da ka aikata lokacin kana da rai, Allah Maɗaukaki ya lissafta, ya adana, yana nan an aje maka. Idan sadaka ce ka aikata bayan mutuwarka, akwai sadakar da ake kiranta sadaqatul jariya, kana samun lada a kanta. Wanda al-Imam Suyuti ya tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi magana akan nau'ukan ayyuka da ake ce musu sadaqatul jariya, ya ce guda 10 ne, ya shirya baiti a kai. Ya ce, idza mata ibnu adama laysa yajri alaihi min fi'alin ghairu ashri, ulumun bassaha wa du'a'u najlin wa garsu nakhlin wa sadaqatu tajri, wirasatu mushafin wa ribatu thugrin wa hafrul bi'ri aw ijra'u nahri, wa baytun lil garibi banahu ya'wi ilayhi aw bina'u mahalli dhikri. Abubuwa guda 10 ne mutum in ya aikata ɗayansu, har tashin kiyama Allah yana rubuta masa lada. Kana kwance a kabari kana samun lada. Idza mata ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, laisa yajri alaihi min fi'alin ghairu ashri, baya samun wani lada in banda ayyuka kamar guda 10. Ulumun basaha, mutumin da ya karantar da ilimi, mutumin da ya yada ilimi, ilimin nan ba wai na littafi kadai ba, wanda ya karantar da sana'a. Da za ka koya ma wani mutum aiki na kanikanci, wannan ma ka yada ilimi. Wa du'a'u najlin, da kuma addu'an da ‘ya'yansa suke masa. Ka bar ‘ya'ya suna maka addu'a idan ka sama musu tarbiyya kenan, domin wasu ‘ya'yan ba irin waɗanda suke ma iyayensu addu'a ba ne, fatan waɗannan ‘ya'ya iyayen masu mutu ne don su yi gado. Idan ka bar ɗan ƙwarai, shi yasa wata riwaya Annabi ya ce, waladun salihun yad'u lahu. In ka bar ɗan ƙwarai da yake maka addu'a, wa garsu naklin, ko ka dasa bishiyan dabino, ba kuma dabino kaɗai ba, manzon Allah ya ba da misali ne da bishiyar dabino. Ka dasa wata bishiya, jama'a suna cin moriyar wannan bishiya a bayan mutuwarka. Wasadaqatu tajri, sadaka da ka bayar ita ma ladanta yana gudana. Sai ya ce wirafatu mushafin, ko ka bar gadon Qur'ani. Wa ribatu thugrin, ko kuma kai wato ka zauna zaman dako a tunga, bi ma'ana kan iyaka tsakanin musulmai da kafirai. Wa hafrul bi'ri, ko ka tona rijiya, au ijra'u naharin, ko kuma wani rafi ne ya cike sai ka tone ka ɗebe lakan da yake ciki saboda ruwansa ya ci gaba da gudana, jama'a su amfana. Wa baitul lil garibi banahu, koko gida ne ka gina ko ɗaki ka gina saboda baki in sun taho su sauka. Ya awi ilaihi, au bina'u mahalli zikirin, ko ka gina wurin zikiri. Wurin zikiri shine makaranta ko masallaci.
Wanda al-Imam Suyuti ya ƙara da cewa wa ta'alimun li Qur'anin karimin fa khudhu min ahadith bi hasri. Yace haka nan mutumin da ya karantar da Qur'ani, wanda ya karantar da Qur'ani, to shi ma yana samun lada, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba shi lada a kabarinsa. Ka duba Addibaj a mujallar na 4 shafi na 328, da Dalilul Falihina na Ibnu Allan a mujallar na 3 shafi na 433. Don haka aikin ƙwarai iri-iri ne, akwai nau'in da bayan ka mutu ma kana samun lada a kan shi. Hadisan da suka tattaro abubuwa guda 10 ɗin nan suna da yawa. Al'imamu Suyuti waɗannan hadisai ya tattara ya shirya wannan baiti saboda ya sauwaƙe maka fahimtar abubuwan da in ka aikata ɗayansu za ka riƙa samun lada a kabarinka. Ka duba Sahih Muslim hadisi na 631. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insanu, idan ɗan adam ya mutu, in qata'a amaluhu illa min salasa, aikinsa fa ya tsaya kenan sai ta hanyoyi uku, sai ta abubuwa guda uku. Wa zakara minha sadaqatan jariya, daga ciki sai manzon Allah ya ce akwai sadaka wadda amfanin ta yake gudana a bayan mutuwarsa. A ce ka gina masallaci ko ka gina makaranta, ko ku a'a ka taimaka wa malami ya tafi yayi karatu, ko kuwa malaman namu ka gina musu gidaje suka zauna, don abin takaici ne ka samu malami a gidan haya. Ga ɗakinsa, ga na wancan ɗakin, yana maƙwabtaka da wani a gida guda, ana cuɗanya da mata da yara da sauransu. Ta ya za a yi a ce an samu kyakkyawan tarbiyya a tsakanin al'umma? Sai ga ce to malam ga gida na saya maka, ko ko ga abin hawa na baka, ko ko ga jari na sama maka. Kaga ka taimaka ka tserar da mutuncin malami, wanda taimakawa malamin nan kamar taimakawa addinin musulunci ne, don da zarar mutuncin malami ya zuba, to fa mutuncin addini shi ma fa ya zuba, saboda jama'a da yawa suna kallon addini ne ta malamansa. Galibi talauci da ke tattare da malamai shi ke sa ka ga malamai sun sadda addini ko sun koma makwaɗaita, suna tafiya gidajen mutane roko. Mutumin da zai taho roƙo wajenka, ta ya za a yi gobe ce maka Allah ya ce ka yarda? Zai yi wuya, saboda ribatan shedan. Manzon Allah ya ce sadaqatul jariya, ka mutu kana samun lada. Ka duba Sahihul Jami hadisi na 877. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'da al-maut. Mutane huɗu ladan aikinsu na gudana a kansu har bayan mutuwarsu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga daga cikinsu sai ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa ajarraha lahu ma jarad, mutum ne ya ba da wata sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gudanar masa da ladan wannan sadaka matuƙar sadakan nasa tana nan tana ta ba da amfani. In dai ana cin amfanin sadakar ka, to hakika kana samun lada a ranar tashin kiyama. Ga riwaya da take Sahihul Jami hadisi na 2231. Annabi ya ce inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, yana daga cikin abin da yake saduwa da mumini daga aikinsa, wato ayyuka masu kyau da ya gabatar, yana samun amfaninsu a bayan mutuwa, sadaka tana ciki. Da manzon Allah ya ƙirga abubuwan sai ya ce wa mushafan warrasahu, mutum ya bar gadon Qur'ani, aw masjidan banahu, ko ya bar ya gina masallaci, aw baitan libni sabili banahu, ko wani gida ko wani ɗaki da ya gina saboda saukan baki, aw naharan ajrahu, ko ya gudanar da wani kogi, rafi ne ya cika, ya yi yasan wannan, wato ya ɗebe lakan da ke wannan kogi saboda jama'a su ci gaba da amfana da ruwan. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi, ko ya fidda sadaka lokacin yana da rai da lafiya, yalhaquhu ba'da mautihi, wato hatta bayan mutuwarsa yana samun ladan wannan sadaka da ya ba da. A wata riwaya da take Sahihul Jami' hadisi na 3602, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sab'atun yajri lil abdi ajruhunna ba'da mautihi, abubuwa guda bakwai ladansu yana gudana ga bawa bayan mutuwarsa, wa huwa fi qabrihi, yana kabarinsa. Da manzon Allah ya ƙirga waɗannan abubuwa sai ya ce aukara naharan, Ko yayi yasan wani rafi, au hafara bi'iran, ko ya tona wata rijiya, au garasa nakhlan, ko yayi dashen wata bishiya ta dabino, au bana masjidan, ko ya gina masallaci, au warasa mushafan, ko ya bar gadon Qur'ani. Da za ka yi waɗannan abubuwa dukkansu ko kuma wani daga cikinsu, kana samun lada a bayan mutuwarka. Ina ga mutumin da ya yi ƙoƙari ya sama wa talakawa sana'o'i? Wannan ma wani jinsi ne na sadaqatul jariya. Mutane ba su da jari, ka ba su jari, suka ci gaba wato da harka na kasuwanci, suka bar roƙo, ka kuɓutar da rayukansu daga cikin fitintunu masu yawa. Sannan kuma za su taimaka ma wasu albarkacin tallafi da kai ma rayukansu ɗin nan, kai lada kake samu. Saboda haka jama'a, mu kula da sadaqatul jariya. Sadaka tana da amfani ga mu'mini nan duniya da kuma lahira. Allah shi samu iya. Mas'ala ta ƙarshe ita ce abin da za ka iya aika wa mamaci sadaka. Baya ga addu'a, kana iya aika lada ga mamaci a bayan mutuwarsa. Da Allah maɗaukaki yake cewa: ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma indakum yanfadu, yake wajen ku fa zai kare ko mai dadewa. Wa ma inda Allahi baqin, abin da yake wajen Allah kuwa tabbatacce ne, babu ranar karewa. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka ma waɗanda suka yi haƙuri ladan aikinsu na mafi kyawun sakamako na abin da suka aikata. Hadisin Huzaifatu bin al-Yaman da kuma Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Wani mutum ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Rasulallah, inna ummi iftulitat nafsuha. Ya Rasulallah, gyatumata ta yi mutuwar kwatsam, mutuwar bazata, babu wanda ya tamani za ta mutu. Kasan ana irin wannan mutuwa. Mu tashi wannan taro, mutum yana da lafiya, da safe a buɗe ƙofa a samu gawa. Wannan ba abin mamaki ba ne, aiki ne na Allah. Allah shi samu cika da imani. Ya ce: ya Rasulallah, gyatumata ta yi mutuwar kwatsam, walam tusi, don haka bata bar wasiya ba. Wasiya tana da muhimmanci, sahabban Annabi suna tsananta kulawa game da al'amari na wasiya. Ita wannan mata ta yi mutuwar kwatsam, mutuwar bazata. Wa azunnu law takallamat, ya ce ina tammani da a ce uwata ta samu damar yin magana kafin ta mutu, tasaddaqat, da za ta ce ayi sadaka, saboda lallai na san uwata tana da halin kirki, da ta samu damar magana da za ta ce a yi mata sadaka. Sai ya ce: afalaha ajrun in tasaddaqtu anha? To shin uwata za ta samu lada in na mata sadaka ɗin nan? Qala, sai manzon Allah ya ce: na'am, za ta samu lada. Ashe kenan gyatumarka ta rasu ko babanka ya rasu, ka yi musu sadaka, Allah Maɗaukakin sarki yana ba su ladan. Wannan albarka ce ta musamman da Allah ya sa ma sadaka. Ga hadisin Abu Huraira wanda yake Sahih Muslim, hadisi na 1841. Wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna abi mata, babana ya rasu, wata raka malan, ya bar dukiya, walam yusa, shi ma bai bar wasiya ba. Wancan ya ce gyatu mata ta rasu, wannan kuma ya ce babana ya rasu. Fahal yukaffaru anhu in atasaddaqu anhu? Shin za a yi masa, za a kankare masa laifi in na yi sadaka domin shi? Faqala, sai manzon Allah ya ce: na'am, za a kankare masa laifi. Don haka ijma'i malamai suka yi, malaman sunna tun daga kan malaman farko har zuwa yau, malaman sunna ittifakan sun tabbatar da cewa daidai ne mutum ya yi wa gyatumarsa sadaka ko ya yi wa babansa sadaka. Ka duba littafin al-Imam Nawawi, mujallar na 7, shafi na 125, da kuma al-Mughni na Ibn Qudama a mujallar na 5 na 3, shafi na 519. Ga hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah shi kara musu yarda shi da mahaifinsa. Yace Sa'ad bin Ubada Tuwufiyat ummuhu, gyatumarsa ta rasu, wa huwa ga'ibun, bashi nan, ya wato ya ɗan yi tafiya baya nan, gyatumarsa sai ta rasu. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat wa ana ga'ibun anha, gyatumata ta rasu bana nan, ayanfa'uha shay'un tasaddaqtu bihi anha? Shin idan na yi mata sadaka da wani abu zai amfane ta? Qala, sai annabi ya ce na'am. Qala, sai ya ce, fa inni ushiduka anna ha'iti al-mikhrafa sadaqatun alaiha. Ya Rasulullah, ina kafa shaidarka, gona ta ɗin nan wadda take da sunkuru, gona mai girma mai yawan amfani ɗin nan, na yi sadaka domin gyatumata. Saboda haka ittifakan mutum yana da damar ya yi sadaka ga babansa da ya rasu ko gyatumarsa. Amma sadakan kuma akwai haɗari a kanta, domin kuskure da mutane suke yi, wanda yana cikin nau'ukan kurakurai guda 12 da nace zan yi magana a kansu wani lokaci kenan nan gaba, waɗanda mutane suke aikatawa dangane da sadaka. Mutum ne an masa mutuwa sai ya daka kumba. To gumba, yanzu mutum ya taɓa cin gumba ya ƙoshi? Ko ya ɗebo ‘ya'yan wake ko ‘ya'yan gyaɗa yana ba wa mutane kamar ‘ya'yan zakaru? Kai jama'a, ittifakan matuƙar kayi sadaka ga babanka ko gyatumarka, Allah Maɗaukaki zai karɓi ladan ya basu. Kuma wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Mushkila biyu aka samu. Mushkila ta farko, shin mutum yana da damar ya yi sadaka ga wani saɓanin babansa da mamansa? Daidai ne, misali kawunka ya rasu ka yi masa sadaka, baffanka ya rasu ka yi masa sadaka, kaninka ya rasu ka yi masa sadaka, wanka ya rasu ka yi masa sadaka, makwabcinka, abokinka, daidai ne? Ko kuwa abin ya tsaya ne kan mahaifi da kuma gyatuma? Wanda akwai malamai na sunna da yawa da suka tafi akan cewa a takaita kan yadda hadisi ya zo daga bakin manzon Allah. Cikinsu akwai al-Imam Shaukani, ka duba littafin Nailul Awtar a mujallar na 4 shafi na 142. A malamanmu na yanzu kuma ga marigayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa, ka duba Ahkamul Jana'iz. Mas'alar tana Fathul Bari a mujallar na 5 shafi na 390. To shin baya ga sadaka na dukiya, daidai ne kuma mu yi sadakan wasu ayyuka, ko ita kadai sadaka ce kadai kake iya badawa ladan ta isa ga mamaci? Wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani akan hukuncinta. Wasu misali kamar Mu'tazila suna cewa haramun ne ka yi wata sadaka ko wani abu ga mamaci, mutum in ya mutu aikinsa ya ƙare, babu wani abin da zai iso gare shi. Su a gurinsu mutum ba ya samun wani amfani sai na abin da ya aikata. Wannan ɗariƙa ta Mu'tazila wadda a yanzu babu irinta sai dai masu kamanni da su, Allah shi kare mu. Wasu kuma suka ce a tunda manzon Allah ya ce sadaka ne, to a yi gaba ɗaya ga komi ma, za ka iya sallah ma ka ce ka bada ga mamaci. A ce a'a, to wannan akwai rigima a kai. Ahlus sunna aqidar su ita ce abin da hadisin annabi ya tabbatar cewa ana iya yin sadakansa to ka yi, abin da hadisin manzon Allah bai ce ana yi ba to ka guje shi. Wannan shine abin da zai tserar da kai a duniya da kuma kiyama. Sadaka ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin ta ga mamaci, don haka nan daidai ne ka yi, babu laifi a kansa. Amma abin da ya saba wannan, in sallah aka ce maka ana iya yin ta ga mamaci, ka ce ƙarya ne. Me yasa? Saboda babu hadisi daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar ku manta, addinin nan fa addini ne na Allah, shi kuma manzon Allah shi yake mana bayanin addinin. Abinda manzon Allah bai faɗa ba bai taɓa zama addini, yadda Imamu Malik ya faɗa: fama lam yakun yawma izin dinan fala yakunu al-yawma dina. Abinda bai zama addini ba zamanin annabi ba fa zai zama addini a wannan zamanin ba. Addini tuni an gama shi. Saboda haka abinda manzon Allah ya furta da bakinsa ya ce ku yi kaza za ku samu kaza, to ka tsaya a nan. Mu kiyaye sabawa annabi sallallahu alaihi wasallam. فليحذر الذين يخالفون عن أمره.
يحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya gargaɗe mu ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, lalle fa waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su kiyaye.
Su mai da hankali. An tusibahum fitnatun, lallai fitina za ta same su a duniyan nan, wanda al-Imamu Ahmad yake cewa fitinan nan addinin su ne Allah zai lalata. Duk mutumin da yake saba wa manzon Allah, to Allah yana gurɓata addininsa, ya ɓata addininsa. Ba wanda ya isa ya ci gyara ga Annabi Muhammad. Babu wani abin da za mu yi illa mu ji maganar manzon Allah, mu ɗauka mu yi aiki gwargwadon yadda ya sawwaka gare mu. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, fa'tu ilaihi mastata'tum. Idan na umarce ku ga wani abu, ku zo ga wannan abin gwargwadon iyawanku. Kada mutum ya yarda ya kauɗi ya ce shi zai kirkiro nashi. Ai an ce sadaka ana yin ta ga mamaci, don haka bari in yi masa sallah. To waye ce maka sallah tana tafiya ga mamaci? Babu hadisi, tunaninka na ka, to Allah sai ya bar ma abin ka. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ka duba al-Mughni na Ibn Qudama a mujallal na 3, shafi na 519 zuwa 523, Nailul Awtar na al-Imam Shawkani, mujallal na 4, shafi na 142 zuwa 43. Ga fatawar Lajna Adda'ima, an aika tambaya ta manyan malamai na Saudiya, aka ce musu, shin mutum yana iya yin sallah ga mamaci? Yana komai zaka iya yi kenan ka bada ladan ga mamaci? Suka ce a'a. Manyan malamai na ƙasar Saudiya, shugabansu shine Bin Baz, Allah ya ji kansa. Ka duba mujallar na 9, shafi na 43, suka ce a'a, ka tsaya kan abin da Annabi Muhammad ya karantar da mu. Abin da manzon Allah ya ce ana iya kyautansa ga mamaci, sai ka bayar, kuma wajen bayarwan ka yi shi daidai yadda aka ce, kada ka yi ƙari, kada ka yi ragi. Idan za ka yi sadakan ne, sai ka ce to ai ba a sadaka sai da farar kaza ko wake-wake ko bunsuru da ya shekara. To nan kuma ka shiga wata hanya wadda manzon Allah bai yi magana a kanta ba. A'a, ba a sadaka ɗin nan sai ranar Juma'a. To waye ce maka? Allah shi sa mu iya tsare sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah shi sa albarka a cikin karatun da muka yi. Allah ya gafarta mana kuskure da yawa kana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.